Allah bai shi ko kike. Inda muka ji labarin ka mu sai muke tsoho na. Yanzu kai annan na ce an raga wasu malami ne Allah sai a fadar sarkin Sokoto labarin ka duk ya gani. Wallahi duk inda muka zato ce muke babbana. Gidan Alhaji Ahmadu ya je dan ta ita eh anan ike aka hada shi da yaro aka ce je gidana. Sannan ina matashi ba ruwana da babban riga. Sai shar kawai in zanzare in ci. Billahi lazi kuma in tafi gurin karatun da takobi kuma duk wanda in zagan in zagan. Rama. Wata bai zana ta gobe da miki. Billahi lazi me ta koka sanan ba ko ni na bai kai wannan ba. Wanda ya san daga shigar sa sai ganin mun ukun da ba. Tun wadancan kaga lokacin da garin nan yake zaune lafiya ana shugaban ƙasa Sardauna billahi allazi la ilaha illa jakka 1000 zai fitar. Shugaban ƙasa Sardauna jakka 1000 ikan fitar ya ce duk araba malaman Najeriya sadaka. Sai kana zaune a cikin gidanka har ni an kawo mu. Kaga ni ban taba zuwa gun Sardauna ba har ya tafi lahira ban taba ganin sa ba. Wani ba sakwace sai ya shigo ya mun sallama. Salamu alaikum. Nace wa alaikum salam. Na fito daga ni sai billahi na gargace hula ta haka. Yace mai gidan yana nan. Na ce ai ne mai gidan. Ita kai ne kana rawun. Nace ni ne. Allah bai ji ko kike. Inda muka ji labarin ka mu sai muke tsoho na. Yanzu kai annan nace an raga wasu malami ne Allah. Sai a fadar sarkin Sokoto labarin ka duk ya gani. Wallahi duk inda muka zato ce muke babbana. Gidan Alhaji Ahmadu ya je dan da ta ita eh anan ike aka hada shi da yaro aka ce je gidana. Sannan ina matashi ba ruwana da babban riga. Sai shar kawai in zanzare in ci. Billahi lazi kuma in tafi gurin karatun da takobi kuma duk wanda in zagan in zagan. Rama. Wata bai zana ta gobe da miki. Billahi lazi me ta koka sanan ba ko ni na bai kai wannan ba. Wanda ya san daga shigar ta sai ganin mun ukun da ba. Kamar wannan ne kaga yanzu wannan yana wa zai murde mawuya. Billahi lazi. To ni kuma abin da nake gagara duka da kafa. Wata ran da nan da wani ɗan kabar a nan. Billahi lazi ruwa aka dinga zuba ba. Abuwa ba gidan malam Tijjani. Dam, nan ne nake in ne wannan haka nake. Billahi lazi rabar ɗan garin nan harbi. Duka da kafa. Ba ganin yanzu irin wannan Argentina. Sun fi kowa duka da kafa. In suna faɗan na magani a talabijin har wani haka suke da ƙafa. Sai su haka da mutum. A mala. Da dan binni ma da duka da kafa gurin sa yanzu ne ma ba a yi. Suwaha. Ka saki hancin mutum kawai a cikin wa kaga ya fito yana jini. Kaga yanzu an daina wannan. Ina yanzu yara wani wasan sai ba. Abin da za a haɗu mala ana hoririya jingu waririya. Kowa ya bata ya sha duka. A majuwa da ba a yanzu ina sai ne ma zai wani abinci. Da fura a nini nona, fura a nini nona a nini ba sai ka wani kana sha ba. Yanzu kamar yaron nan sai cinye salen na sile 9. Wannan ɗan ƙanƙanin. Yanzu Allah baka yaya malam ba ga wani ina roƙon Allah ba ina ce Allah ka daina bani. To da me zai ci su? Bai da ko anini an bashi yaya. Kaga an toye mata ado. Eh, domin Allah ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Da kuɗi da 'ya'ya shine adon duniya. In aka baka kuɗi zunzurutu babu ɗa an rage ma ado. Idan aka baka 'ya'ya babu kuɗi to zai ka zama sa boko. Da ba sa gwamnati. To me ya rage da su? In kana da hankali ka zuba su a boko kuma su dinga karatun islamiyya ko kuwa? Ko kuma ka kai su tsangaya gurin wani Allah rama wani babbar bare ya ta watsa musu bulala har san Qur'ani.
إن عذاب ربك كان محذورا.
Wanga batu shi mun ka haɗi mallam babbar bare.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة.
Dukkan wanga karatu shi mun ka haɗi.
عذابا شديدا.
Shi ne mun ka ce Allah shi mata azaba.
كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Wanga batu da Allah shi waɗi dukkan gabaki ɗaya tabbata abin rubutawa ne a cikin lawhil mahfuz mallam Madibbo.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذبوا الأولون.
Ba wani abu su mutanen Makka da suke tambayar manzon Allah, wayan kai annabi ne ka zo mana da aya. Babu wani abu da ya hana mu mu aiko da ayar illa face can na farko da aka aiko musu da ayar ba su ba da gaskiya da ita ba. Su ma da suke so a nuna musu ayar, Allah yake ko da an nuna musu ayar ba ba da gaskiya za su yi da ita ba.
وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها.
Mutanen Annabi Salihu sha suka yi ba za su ba da gaskiya da Annabi Salihu ba, sai dai dutsen nan ya yi ciki ya haifi taguwa. Dutsen ya yi ciki ya nishi ya naƙuda ya komai ya haifi taguwa, amma fa zalamu biha, suka cuci kansu ba su ba da gaskiya da ita ba. Allah ko shi halaka su.
وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Ba ma aiko da ayar mu nuna wa kafirai aya illa tahwifa, illa dan tsortowa kawai.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس.
Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayin da ni Allah na gaya maka, sani na ni Allah ya kewaye mutan duniyar nan duk gaba ki ɗaya. Kai abun duk da kowa yake yi Allah ya sani. Allah ba ruwansa da CID, Allah ba ruwansa wani ɗan rahoto, Allah ba wani wanda za a je a kai masa abin da kai sanin Allah ya kewaye komai, ba wanda Allah ya manta da shi.
وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن.
Amma wutar ba ta cin itacen. To dan haka muka nuna wannan, su ne malamai suke cewa wai wannan ce taba, ita ce taba wannan, in ji waɗansu malamai. Ko ina suka ga haka tabar? Oho, ita dai wannan itaciya malamai sun ce zuƙumiya ce. Zuƙumiya in ita ce shi ba za ta shawu ba, domin ganyen da guda ɗaya da za a sauko shi nan gidan duniya duk ya ɓata abincin duniyan nan. To yaya za a kunna ta? To ni dai Allah za a yanzu ban ga maganar ta ba Qur'ani ba, ko ban ce babu ba, ko ba gaba, amma ni karatu na Allah bai nuna mun ba. To kaji yan bandiri Nasiru ya shigo gama hotel. Kaji zo na haka za su yi ta har ƙarfe ba su ci matansu ba, suna can suna kaɗe kaɗan banza, wai Allah suke wa, suna nan suna haka. In ba kadira ya ga abin da ya sa Nasir yake yin haka, billahi allazi la ilaha illa huwa zan baka fan 100. Allah wallahi ni ko wallahi ni kuma sai in faɗa a ƙasar yaji abin da yasa yake yin haka din, abin da yasa shehi duk shehi idan ya fito in zai sallah sai ya haka, kuma ni na san abin da yasa yake yin haka. A taba ni man dan iya mutum alqur'anin Allah, a taba ni mana. Ni magana ma sai min yawa, ban ma shirya wannan din ba. Jalla mana an na rude ba dama. To ai ne aka ce kala rawu ai na zaki shehu ne. To ka san wani shehu nan in ga ce kala rawu ina zaki shehu ne, ba shehu a mutujani ba, ba sai da Abdul Qadir ba, ba yau dan hodiya ba, wai Nasiru da sa Halifa da na gawuna ɗin nan. To ashe wannan na gawuna idan shehi ne, wallahi dan ganji ma shehi ne, billahi la ilaha illa huwa. In kuma Nasiru shehi ne, wallahi tallahi dan kwairo ma ko tiri danda shi ma shehi ne, billahi lazi. To su ne shehuna. Ƙarya ne shehun wa shehu tafi kai ka san shehu ko malam? To bari ga ma shehu, bari in taba maranda. Ka san shehu Barau? To tsaya ka ji shehu. Abinda ake cewa a shehu adin nan dai ya san Allah, shin mai ruwan nan kuma ba shi rashawa, ya ɗin nan kuma ya bil ma'rufi, ina horo da aikin alhairi yana aikin alhairin. Khadin nan kuma waina a nan munkari, yana ce a daina cin mata, shi kuma ba cin matan mutane, amma shehu zai ci mata, shehu zai ci takashi, shehu zai fasa yarinya, shehu zai ci matar ɗan uwansa, shehu zai fasa kanwar yarwansa. Shehin banza ne, Allah ya tsine ma albarka a ko ina yake. Mutsiyatan banza makaryata.
Bushman no sign.
ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
To wannan aya Allah ya saukar da ita ne don tsoratarwa, amma wannan tsoratarwa da muka yi musu, in ji Allah, bai daɗa musu komai ba, sai ma ƙara kafirci da shishigi. A ji a zauna, mallam mai dogo hula. Jalla. To wanda Allah yake tsoratar da wani, kaga an tsoratar da su ɗin masu wasu tsorata ba.
Koma waje ɗaya zauna. Koma waje ɗaya bala. Zauna. Mala. Ja da baya da
يا للملائكة اسجدوا لآدم.
Yayin da muka ce da Annabi Adamu, ko muka ce da mala'iku jindillahi, ku yi sujada ga Annabi Adam.
فسجدوا إلا إبليس.
Sai duk suka sujada illa Iblisa, sai Iblis ya tsaya kerere kin sujada. Duk mala'iku, ba wai kai goshi ƙasa ba, a'a, ai a duniya ba ga wanda za ka kai goshi ƙasa ba sai dai Allah, ba ga wanda za ka faɗi ka ɓata rigar ƙasa ba, babu wannan. In ko kai mar Allah ka ne. Gaisuwar gargajiya kenan wacce Allah ya hana a ga mutum bakar isowa, har da wani gyara riga, zai ka ce Allah za ka wa sujada a faɗi, Allah ya hana haka. Talaka, inda annabi shirya mana gaisuwa, kai talaka in ka ga sarkin garinku sai ka je ka bashi hannu, ka ce salamu alaikum. A shari'a gaisuwa, kada ka je ka miƙa sarki hannu dogare su farfasa ma kai, ka ce ƙala rawi ne ya ce. A to shari'a gaisuwa, yaro ƙarami kamar wannan shi zai miƙa wa babba hannu. A shari'a gaisuwa, talaka shi zai gaida sarki ya miƙa ma hannu. To haka annabi ya ce, arrakibu alal mashi, wanda yake kan keke ko yake kan babur ko yake kan doki, shi zai gaida na ƙasa. Ko wal mashi alal jalisi, wanda kuma yake tafiya in ya ga mutane shi zai gaida su, salamu alaikum. Kai da kake ƙasa ka zo ga mutane, salamu alaikum. In ko ka wuce baka yi sallama ba, kai girman kai. Ha kuma ka zo ka wuce kana mota, mutane suna zanzaune, sai ka musu haka, salamu alaikum, sanin ku da hutawa. Kar ka wani riƙe sitiyari, kana wani kumburi, ka buɗe rediyo, eh, ka tafi wutan ji Allah. Kai, ka san ko wanda zai gaishe ka yaya? Wanda ma mai kuɗi zai ɗaga ma hannu ina? Eh, za ka iya zama ake ganin daraja Aminu Ɗantata. Eh, Aminu ba? A Aminu Ɗantata duk taro in ya zo tare zai wuce a mota sai musu haka, sannan ku da hutawa. Eh, haka Alhaji Ishaq Rabiu, in ka zo za ka wuce, shi ma sai ya ɗaga hannu ya gaishe ka, sai ya maka haka. To ina laifi? Ya gaji daɗi. Amma ka tawo a kunkumbure, na ruwan wanda kuɗinka tsakanin ka da kai da mutum, illa ka bashi naira 10. Naira 10 ko gun talaka me yau zai kashe ta? Yau in ka ba talaka jaka 20, yau zai kashe ta. Yau in ka ba talaka jaka 30, wa kana son kai ma kyauta, a kishi wake. Mutumin da bai da mace, bai aure ba, a shagon teloli yake kwana, ba shi da gida, jaka 30 yaya jama'a? Sai mar aure, sai ma gida.
Ina.
To kaga in ko aure zai yi, ya ce zai sai gida, ko da gidan na ƙasa ne, to sai dai ya samu ɗaki ɗaya, amma kaga ya kashe ta. To saboda haka kai talaka ba mai arzuta ka sai Allah. Arzikin ƙasar nan ba mai farfaɗo da shi duk duniyan nan, wallahi sai Allah. Shi za idan kun sallah a ce Allah ya farfaɗo da arzikin ƙasa, amma kawai wani bigi iri ya ce shi zai farfaɗo da shi, na gani. To farfaɗowa ga mutane suna kwana da yunwa, ina arziki? Kuɗin mai ya koma naira 4. Oman nan ma wai an ƙara ma kuɗi. Dan batir ɗin da za mu harkar coci da ranar da na je sai wani ce sile 8, wani ma wai naira. Ashe abin da annabi yake faɗa, talaka sai ya ce wayo Allah, yau gashi ya zo mana da rai. Sai mutum ya ga na kabari ya ce ina ma ni ne a ciki, don tsananin talauci, ga ba zaman lafiya, ga rashin lafiya, ga basir, babu gaira ba dalili, kai jikinka ya mutu kamar duka aka ma wai ka sauka daga mota.
Allahu akbar.
Gara ma na ƙasa, eh.
Allahu akbar.
Billahi lazi.
Allah.
Kayi hula ta isa yau, ko ka gama hular kwakwata bata, ina arzikin ƙasa? Kayi karatu sun ɗaure ka, ina abin nan? Allah dai kuma Allah gyara. Allah ko ka rama mana nan, ka kuma rama mana a can. Tsohon nan Allah ya sa wani mala'ika jindin ya ta dukan ƙeya kafiri idan da ya ake a lahira. Allah malam, ai mutumin duk da ya raba ka da matarka ije cusa ka a kurkuku na arna. Ni da Malam Usman din haka muka zauna. Har muka tawo shekara 3 Malam Usman wato batawa ba. Billahi lazi. Kuma ga biyayya, ko ɗana haka zai mun wallahi. Riga ta in zan wanke shi, haba malam, ya za a yi haba ka nan mu za mu wanke wallahi. In kwanciya zan yi, riga ta idan na abin nan ya naɗe min ita a sa a ƙarƙashin bargo, a kawo karkaɗa bargon a zo a shanya. To ba alhamdulillah ba. Ai ga da wani arne aka haɗa ni ba ni kadai. Ai ga ke karkaɗa balon wanke mana. To abin da mun sai mun je wani guri sai a ce a Enugu za a matsa gonar mutum. حاجاتي وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات بالحياة وبعد الممات ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. To, ya jama'a, ko da yake dai a ba lasifika, to ma dai ɗan daddogara haka gwargwadon yadda za a ji muryar tamu. Allah taimaki addinin musulunci. To abu ne wanda yake ina da wuya, kasan shi lamari an ce na kuɗi ne, abu ne mai wahala ƙwarai da gaske, illa ma sha Allah. To shi isa sai dai alhamdulillahi, mu ce dai mun gode wa Allah kurum akan dai Allah Ubangiji ya yi mutum musulmi, sai ya ƙara godiya ga Allah. Har gari zai waye ya sallah, azumi zai zo ya azumi, har kuma cewar kuma ya ga a lokaci ya yi na karatu, ya je ya ji inda ake karatu, ya je ya ji. Quwwata illa billahi al-ali al-azim. To, ya jama'a, ko da yake dai a ba lasifika, to ma dai ɗan daddogara haka gwargwadon yadda za a ji muryar tamu. Allah taimaki addinin musulunci. To abu ne wanda yake ina da wuya, kasan shi lamari an ce na kuɗi ne, abu ne mai wahala ƙwarai da gaske, illa ma sha Allah. To shi isa sai dai alhamdulillahi, mu ce dai mun gode wa Allah kurum akan dai Allah Ubangiji ya yi mutum musulmi, sai ya ƙara godiya ga Allah. Har gari zai waye ya sallah, azumi zai zo ya azumi, har kuma cewar kuma ya ga a lokaci ya yi na karatu, ya je ya ji inda ake karatu, ya je ya ji. Allah mana muwafaka. Shi daman karatu mu ne dai muka ɗauki wata al'ada, duk abin da ka ɗauka kuwa na wata al'ada to sai ya dame ka. In ka ce kai yanzu ka ga mutan da ba ruwansu da su zauna a ji karatun Qur'ani a benci, ba ruwansu da kujera, ba ruwansu da wani lasifika, ba ruwansu duk da wannan gabaki ɗaya. Amma kuma ana jin karatun, sai mutum dubanne su haɗa ana ji. To saboda da abin da ya sa su waɗancan da suka gabata, an ce Sayyidina Abdulkadir Jelani, wato idan ina karatu masalan daga nan zuwa mil 9 sai ka ji kamar a gidanka ake, ba lasifika ba ce kuwa. Wannan kuma Allah ne ya yarda da su, mu ma Allah ya yarda da mu. Amma su idan aka lura ba sa son duniya, mu kuwa muna son ta. Ba sa son mata in ba nasu ba, mu kuma bayan namu ma to. Yalla. Ba kuma irin abin da dai dulmiya mana al'amura illa neran nan. Shi za ka ga hubbud duniya hubbul lahirati la jama'ani fi qalbi mu'minin abadan. In dai kana son duniya, ko yanzu ka ga malamai ana yawa juna hasada, Ai san duniya ne, an ba san duniya ba ina ruwan malami da malami, ba abokan juna ba ne, ai yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma idan ka ga malami da malami ana gaba, wannan ina kin wannan, wannan ina kin wannan, to dukkan nukan farauta ne. Ehe, amma in dan Allah za a duba za a yi, ai ba ruwan wani da wani, illa ƴan uwan juna ne. Innamal mu'minun ikhwatun ko asalahu baina ahwaikum, haka Allah ya faɗa. To amma mu Allah sai ya juyo da zuciyarmu. An ce annabi ya ce waɗansu al'umma za su zo bayana, ya dubi mutanen sai shi har za su bi su, gurrul muhajjalina ne waɗannan. Ana sanin su da haske biyar, kamar a ce doki ne mai fari biyar, fuskar su ga alwala, hannuwansu da hasken alwala da kafarsu. To ai kaga da mu ake. To amma kuma a malamai suka ce can sai suka yi mana roƙo, suka ce waɗannan mutane mu da muka zamani da manzon Allah, har waɗansu daga baya zo su fi mu, waɗannan mutane Allah ya jarabce su da san duniya. To kaga yanzu neran nan da kake gani, kaga bata kai malami wuta ba. Kai da wuya malam, wallahi. Ai malam, wato idan muna duba karatu sai mu ga sai dai mu ce Allah kuma ce mu da rahama. Wallahi kaga yanzu ka duba hadisi cikin Tambihul Gafilina, ka je ka duba babu rafadud duniya, rafalud duniya. To wannan ko ita duniya gashi mun ta san mata illa masha Allah. Shi za kake ganin tilas tunda ake son duniya dole a ta kafa kungiyoyi na addini daban-daban. Wai su sun kafa ƙungiyar addini ne, wato Allah bai iya ba, su za su gyarawa Allah. Yanzu an aje zakka yadda take, amma sun ce wai zakkar ba haka za a yi ta ba, wai ga yadda za a yi ta. Kuma duk kai da kawo wadda aka yi, su malaman nan garin an menene, wai wani dinare ne an ɗauke shi an kai shi Misira, an yi komai, an barbara shi, sai kana da naira nawa ne sannan za ka fitar da zakka, ₦400, sannan za ka fitar da sisi.
₦400.
Yanzu malam wannan sha'ani malam, to yanzu malaman da suka dawo ba sai su abin da mawaki zakkan ma wai za a gyara, wato a tauye haƙƙin talaka. Ehe, bayan ko kowace fan ɗaya sisi, to yanzu aka ce sai ka tara ₦700 za a fitar da sisi. Yanzu malam ai wannan ma zakkar ma, kuma shi dinaran wanda su waɗannan manyan malaman da suka tafi daga Kaduna zuwa Sokoto, suka yi wani mai harhaɗa kai, aka tafi menene lokacin Malam Kamalu, suka tafi wai sun je Misira, wai an auna an bar basahi. To ai shi kansa dinaran ina hawa ina sauka, wata ran ji ina arha, wata ran ji ina tsada. To lokacin da yake arha sai kuma mun kuma dawowa an kuma aunawa lokacin da haba mallam. Wannan ai kamar kana nuna wato Allah bai iya komai ba kenan, kai zaka gyara. Eh to su wadancan malamai da suka ce kowace fan ɗaya sisi, kowace fan ɗaya sisi, kaga fan biyar nawa kenan?
Fan biyar sai rago naira biyu da sisi.
Eh? Biyu da sisi ko? A'a.
Sule biyar.
Fan ɗaya ba aka ce fan ɗaya.
Fan biyar
Eh, fan biyar sule biyar ko? To ai kaga talaka zai samu ɗan abin da zai warko.
Biyu da sisi ne fan biyar.
Fan biyar ko? Eh, sisi sisi.
Sau biyar ba.
Sau biyar, eh, biyu da sisi. Eh, ta ka gani, ta ga za a samu da ce 700 ba da na fi da sisi. To shi yasa har abada ya jama'a, inda za mu tsaya akan yadda muka gani din na Alƙur'ani da hadisin manzon Allah, duk mun huta. Sadakin nan ma yanzu an ce malamai sun kai sun kawo wai ga yadda za a yi shi sai fan 50 sannan za a yi sadaki. To shi ko sadaki an ce da takalmin ka ma sai ka yi shi in baka da komai. Ko wani bari yanzu za ka auri 'yar sarkin Kano, ta zama daidai take da wanda zai auri ya gwagwarwa.
Na.
Ɗaya suke da sarkin Kano da gwagwarwa, waye gaba?
To ba sai dole ashe sadakin ta yafi na yar gwagwarwa ba. Kuma yanzu kamar mutum zai auri yar Alasan ɗan tata, Allah ji kansa, ko ƴan mu bar wannan ya mutu, yar Aminu ɗan tata, ya zama daidai wa daida da wanda zai auri jalla. Ba yan mai kura ba, mai ɗan jari dai haka ɗan ƙanƙani, ya zama daidai da mai kes iya kome sai da wanda yake sai da ɗan leman nan. To kowace da tankarta. Yanzu kaga gidanmu gidan Alasan ɗan tata, sadaki jaka 10 ne, wallahi da jaka 10 suke, shine sadakin. To kaga yanzu jaka 10 ya auren wani ne. Saboda haka abinda Allah ya shirya, shirin Allah ya fi namu. Duk abin da kaga Allah ya shirya ga bayi shi an mai kyau. Mutuwan nan ma da aka shirya mana alheri ce. Idan da an ce wani annabi a ko Zulkifli ne ko waye mutanensa suka ce a gaya wa Allah a daina mutuwa, a dai zauna kawai. Allah ce to zaɓi na da ya bi zaɓin su, amma na amsa an daina. Sai mutum ya zo ya samu kakan kakansa, sai dai ka fito ka shine kafiri, ya dan bushe ka shiga da shi gida, ya zama kamar dodo.
Allahu akbar.
Haba malam, sai suka ce kai mutuwa na gaya wa Allah dinga yi. To yanzu ma gashi baka mutu ba ɗanka sai gude barka, in ya ganka talauce raga-raga.
Allahu akbar.
Wallahi gudu zai sai gan shi gidan wani alhajin. To malam ina ka ga lamari sai za a jama'a in muka tsaya muka rabu da waɗannan masu yawan kafa-kafan addini daban-daban daban-daban, har ka rasa ma wanda zaka bi. Ko kuwa sai ka rasa wanda zaka bi. A ce jindillahi zato ake ma daga jindillahi ba za a koma kafa wata ba. Yanzu ga suna Nasiru Kabara da Shehu mai hula sun gaba wata shuhada'ul muslimina, su ne shahidai shuhada'u. Kuma wai wannan jam'iyya idan ka shiga daidai kake da shahidi wanda ya mutu a gurin yakin Annabi Muhammad. Malam kaji wannan wata shegantaka daban wacce baka taba ji ba, wanda in ba mu muke faɗakar da mutane ba wallahi sai mutane su haɗa cikin halaka. Kaji ma shahidi wanda ya mutu a fagen faman yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya faɗa shi Alqur'ani abinda aka ba shuhada'u ni ba a bani ba.
Allahu akbar.
Ni in na mutu za a yi min wanka, za a yi min lakabani, amma shahidi ko ba a yi sallah, shahidi ba a yi min sallah, ba a yi min wanka, ba a yi min lakabani, da rigar ta yaƙi ake rufe shi. Abin da aka ba shahidi ni ba a bani ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato cewar ni zan yi ceto amma sai ranar alkiyama, amma sun shuhada'u kullum ceto suke. To za ku zama ku daidaita kanku ko da kuke cin matan mutane, ku sai ku shuhada'u ne mutsiyata, maƙaryatan banza, masu girman wofi, masu girman duniya, masu kwaɗayi, maƙaryatan ƙungiyar banza.
Allahu
Kar ka ce ma in ji annaban ka ce in ji ni, kuma Nasir da shi nake.
Allahu akbar. Ayatul lahi.
Menene?
Ayatul lahi.
To ba ƙarya bace malam. Ƙarya ce kawai. Duk wanda ya kafa ƙungiya sai an sake ma addini Allah, domin dole sai ka yi nufa. An gwamnati ya ce a'a tun daga yango musulman yango ɗin nan, ka san kwanan nan ta fito yango, ya zo wani yaro wallahi saura ka dan motar ta kashi, sai da mun kai dan uban ga gafara. Yaro ne dan ƙarami malam, waɗannan yango musulman sun cuce ƴaƴan wallahi. Kai yaro zan ma nasiya, ka je ka ɗauko uban ka ruwa. Kai yaro ka rabu da yango, ka rabu da yango musulmin, ƙarya ce. Ka je ka share sauran ubanka, ka je ka yi wa ubanka ka sayo mata tumatiri da tattasai aiwa, ka kai wa uwarka a matuwo, ka zo ka tsaya mota ta kashe ka a banza. Yaro kankani ma da ya zo ya tsaya nan kurna, sai wani haka yake yi, wallahi saura ka dan motar ta kashe shi, ka kuma ta kashe shi ba abin da za a yi wallahi. Kuma ya da shi ra'ayi da ga takardun direba har ce, ga takardunsa, ga lasisinsa, ga komai. Sai mai za a yi? In an je gun shari'a ya ce ka samu mai tsaya maka, ka ɗau lauya a tsaya ma. In an zo shari'a da ubansa a ce ka tafi sai Oktoba, sai an wata 4 kwazo. In an zo kuma sai Nuwamba, kai tuni ka riɓe a lahira. A malam wannan yara malam, kuma duk yunifan ɗin kuma da za su yi Ba su ne za su yi ba, ba shugaban yangon ne zai musu ba, su ne za su tara kuɗi su yi. Ka ji wata masifa daban, wai yango musulmin. Yango, ga yango, kai wa ubanka noma kawai, ka je ka ɗauko ubanka ruwa, ka rabu da waɗannan maƙaryata. Yango musulmin, kar ka ce an ji ko an ji ni, ƙarya suke yi. Jindillahi ƙarya suke yi. Jindillahi mala'iku ne fa. Yanzu waɗannan mala'iku ne wanda zai ga aljan, aljanu duk ku gudu. Amma jindillahi mala'iku ne, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ehe. Kuma tilas idan ka shiga sai ka yi nufa. Babu wani addini illa addinin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi, babu yunifam, ba sake kama. Duk nan kuna sallah. Kuma yanzu ka duba duk makaranta ta alaramma, ta tsangaya, ba mata, babu rawa. Ka ji yanzu waɗansu 'yan mata yau ka gani a talabijin ai, na Dambazau, can cikin gari, 'yan Dambazau. Ka ji wani iri da wata yarinya da wani, sannan kuma suna wai sun sha giya, suna rawa, suna wani menene.